Ya ma wata 'yar wata 3 da kwanaki a duniya. A wannan fyaɗe da aka yi an samu matsala har ya ɓata mata hanji, ya tsitsinka mata hanji.
Rundunar 'yan sanda sun kama wani matashi wanda yake lalata 'ya'yan mutane, inda wannan matashi ya lalata wata yarinya 'yar wata 3 da kwanaki, inda garin fyaɗen ne har ya lalata mata hanjinta. Ku saurari wannan zantawar da manema labarai suka yi da wannan bawan Allahn.
Wani matashi ne mai suna Ahmadu Yaro, ɗan shekara 27. Mun kama shi ne saboda ya juma yana lalata 'ya'yan mutane. Wadda ya yi na kwanan nan ya ma wata 'yar wata 3 da kwanaki a duniya. A wannan fyaɗe da aka yi an samu matsala har ya ɓata mata hanji, ya tsitsinka mata hanji. An kawo ta nan Dalhatu Araf Specialist Hospital da ke garin Lafiyan Bare-Bari, sun ce abin ya fi ƙarfinsu. An maida ta can asibitin koyarwa na Jos. To alhamdulillah dai ana mata aiki kaɗan-kaɗan. Labari da muke da shi shine sun ce sai an mata aiki har guda tara. To yanzu an yi uku dai an kuma samu nasara a kansu.
Yaushe ne aka yi mata wannan ta'asar ita wannan yarinya?
An mata ne ran 27 ga watan 5, Mai ɗin. Da misalin ƙarfe 2:33 na dare aka gano ta cikin wani kango inda ya je ya lalata da ita.
Wato na fahimci kimanin sama da wata guda kenan da yi mata wannan, da yi mata fyaɗe ɗin.
Haka yake.
To kamar me ya ɗauke, yaushe aka kama shi matashin da ake zargi?
Mun kama shi ne shekaran jiya.
Amma me kai ku har me janyo aka samu tsaiko, aka samu tsawon lokaci kafin a kama shi?
Eh, su da suka samu wannan matsalan ba su kawo mana mun korafi ba. Saboda haka daga baya ne muka samu labari ga wani abu ya faru. Sai muka yi sauri muka je muka tuntuɓe su, sai suka ce haka ne. To muka tambaye su ko suna tuhuman wani, suka ce a'a. To wannan sai ya sa muka yi mass arrest. Duk wanda muka san ya taɓa laifi a ƙauyen sai muka kama su. To a cikinsu ne sai wani ya nuna mana wanda ya yi. Da muka kama shi kuma sai ya yadda shi ya yi.
Kamar shi wanda aka kama shi, an kama shi a ƙauyen ne ko kuma ya gudu ya tafi wani waje?
Ya gudu, baya ƙauyen, amma da muka samu labari muna binsa muna binsa, sai Allah ya bamu da sa'a sai muka kama shi kusa da Akwanga. Mun kama shi ƙarfe 2:57 na dare.
Ita yanzu yarinyar nan wani hali take ciki ita yanzu?
To tana cikin hali mai wuya gaskiya, domin ta ciki take bayi kuma ta ciki take bawali. Amma likitoci yaranmu da suka je Jos jiya, likitan da ke mata aiki ya tabbatar mana cewa insha Allah za ta samu lafiya.
Kamar shi matashin yanzu, kamar kun gurfanar da shi a gaban kotu, wane irin laifuka kuke tuhumarsa?
Ai laifuffukan suna da yawa, sai dai babba daga ciki shine defilement, lalata yara ƙanana. Domin ba ma lalata su kaɗai ba ne, wannan kusan ma ƙoƙarin kisa ne ga waɗannan yaran. Kuma in har kotu ta tabbatar da laifinsa, to gaskiya zai ɗanɗana kuɗarsa.
Kamar ya matsalar nan take ta fyaɗe a jihar Nasarawa?
To irin wannan dai na yarinya 'yar wata 3 a sani na tun da